Ga shigo wasu Alizuma ɗan Yabo nan ta jihar Kano. Ali Zuma ya duba cikin jihar Kano.
Allah ya taimaki oga.
Yau wannan kai.
Ya gida. Ya rayuwa. Ya iyali.
Yau Ali Zuma ne a Kano. Lallai yau Kano za ta yi gwamna.
To ga Ali Zuma nan, ga ɗan cana nan ya sauke su. To ga su Zazu nan, ga su Dogon Magaji nan, duka sun duro cikin jihar Kano a wannan lokaci. To ga Siraja nan shima dakaran Ali Zuma kenan, ga Dogon Sani. To ga dakaran ga autan Alƙanin Bello. To duka ba dakaran Ali Zuma kenan. Dan cana ya sauke su. Da sauraron mu, kamar yadda kuka saba kuke ganin mu gani da Dogon Magaji, Dogon Magaji wanda ya bige a autan Mamman a wannan sati a garin Abuja. Dogon Magaji, a gurguje, mutane sun san kare dan ɓangaren gurin maɗa ne kai, kuma gashi kun yi dambe da autan Mamman wanda ka bige shi a kwanakin baya. An ce kun yi dambe, amma wasu suna ta takaddama tsakanin kai da shi, ya maka wai kisa uku ne, kai kai masa ɗaya, ko kuma a ce kai kai masa biyu, kuna uku da shi, uku da biyu kai da shi. Amma mu tafi hirar direct. Dogon Magaji, nawa nawa da nawa kuke da kai da autan Mamman?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Da na gurin maɗa na kudu da na arewa.
Na'am.
To ina yi kowa fatan alkhairi, masu gidajenmu da abokananmu da kowa da kowa, ina yi kowa fatan alkhairi.
Na'am.
Tsakanina da autan Mamman, autan Mamman ni na fara buge shi a harkar dambe, kuma ya zama da cewa muka zo Katsina ya rama kisa ɗaya.
Eh, a Katsina ya rama, kai a Makwa ka fara buge shi?
Ni a Makwa na fara buge shi. Muka tashi muka sake muka haɗu da shi Abuja. Abuja nan ma ya ƙara yaman kisa ɗaya.
Aha. Kisa biyu kenan.
Kisa biyu kenan, 2-1 kenan. To sai wannan ya zama da cewa mun zo mun ƙara yin dambe, kuma sai Allah ya bani nasara akan shi.
Yanzu dai kai da autan Mamman 2-2 kai da shi.
2-2 muke tsakanin.
To yanzu misali kaga tunda kai baya biyo ka kisa, kai shi ma baya baka bin sa, kuna 2-2 da shi. Yanzu a ɓangaren Jamus, Dogon Magaji, waye kake jin tsoro?
Gaskiya babu. Babu.
Kafa kamanta akwai Alƙanin Ballafa mai lugubita mutum, in ya kama mutum baya mata daɗi.
Bello, ni har ga Allah bana jin tsoron dambe da Alƙanin Bello, saboda me? In faɗuwa ta zo na san faɗuwa ce ta zo. Kuma nasara ce na san nasara ce, to ballantana nasarar nake nema. Ba wai faduwar nake nema ba, nasarar nake nema. Kuma ni ina son har gobe in ma sake haɗuwa da shi.
To yanzu misali kun taɓa damba da Alƙanin Bello?
Mun taɓa yin dambe da Alƙanin Bello.
To ya damban ku ya kasance?
Dambe na da Alƙanin Bello, na buge Alƙanin Bello a Katsina, shi ma ya buge ni a Katsina.
1-1.
1-1 muke da.
To ɓangaren kudu ba, Dogon Magaji?
To ɓangaren kudu suna da yawa.
Suna baka wahala?
A'a. To ko dai ana bani wahala, ni ma ina ba.
Kai ma kana bayarwa.
Yawwa, saboda duk wanda ya san da ni lalle lalle tabbatar da cewa lalle Dogon Magaji ne. Duk wanda ya haɗu da ni sai ya tabbatar da cewa Confirm.
ya haɗu da Dogon Magaji. To Dogon Magaji, yanzu misali nan gaba autan Mamman na san zai ƙara tamama, yaya kake tunanin dan manku da shi a gaba?
Normal ne, lafiya launi ai. Ko ba haka ba?
To me zaka ce wa gurin ɗanku?
Yawa, to gurin ma mu ina yi kowa fata alkhairi da kyakkyawan zato, kuma ina gaida kowa, ban kyala kowa ba. Da na ƙasa da na tsallaken ƙasa gaba ɗaya, to kowa da kowa yana mai fatan alkhairi, kuma su ci gaba da tiya mu da addu'a.
Gaskiya ne. To yanzu Dogon Magaji, gashi kun shigo jihar Kano kuma za ku zo a fafata a wannan jihar Kano, ya kake ganin damban ku a yau da ku da jihar Kano da garin Abuja?
Eh to lahiya launi, Allah ya ba mu sa, Allah ya ba mu rabo sa.
To masu kallon mu, Dogon Magaji kenan muka tattauna da shi akan kisan da yawa a Mamman. Saboda haka ku biyo mu yau mu ga wasan da za a buga a cikin wannan gida in Allah ya yarda. To gani ga na Bacirawa ƙarami, wato wanda kuka sani a baya, wanda shi ma ya buga wa Jamus dambe kuma ya yi ƙoƙari sosai. Kuma yanzu gashi na zo garin Zaria, gani ga na Bacirawa ƙarami. Na Bacirawa, masu saurare za zo ka gaya musu sunanka, ya sunanka da gaskiya?
Sunana Haladu.
Haladu. Kai dan wani gari ne?
Ni dan Zaria ne.
Kai dan Zaria ne. Yanzu amma ka daina dambe ko kana ya yanzu?
Wallahi Allah ya sa na daina, Allah ya yi mu.
To lokacin da kake dambe, mun ga ka bubbuga dambar su ba Akon dan Kanawa, su Shagon Alabo, su waye. A wannan lokacin da kake dambe da su, waye ya fi matsa ma kuma waye kake jin tsoro?
Tsakani da Allah. Tsakani da Allah.
Kan da Allah mai gida. Kan da Allah a cikin su. Shagon Alabo shi wannan a shawo ne.
A shawo ne.
Tsakanin da Allah.
A kana so ka gaya wa mutane cewa shagon Alabo kana kashe shagon Alabo sosai?
Eh, wallahi wannan mai gida. Shi wannan kowa ya san wannan a shawo ne wannan.
Yanzu kamar kisa nawa da nawa kuke da kai da shagon Alabo?
Wallahi mai gida, tsakanin shagon Alabo. Ni ba zan iya ƙirga kisar da ne mai ba. Shi ma ba zai ƙirga kisar da zai.
To kai dai dan kwatanto mana wanda kai masa, ko kamar kana ganin zai kai guda uku ko biyu?
Gaskiya kan da Allah ta ci uwar. Eh, ko a gaban kamar an yi.
Eh, a gabana ma an yi, to amma kai a tunaninka.
Kama ka da hoto.
Eh, ina da hoto, to amma ka kwatanta mana zai kai kisa nawa?
To tsakanin da Allah a bar shi ma dai a misali za ta kai kamar kisa 20.
Kisa 20. Ta shagon Alabo. Shi ya ma nawa? Shi kuma ya kai 30 ko 40. Wanda ya ma.
To mai gida a barta shi ma ya kai 20 ɗin.
A 20 20 kai da shi. To dan Kanawa fa, Ibrahim dan Kanawa.
A shi Ibrahim dan Kana shi wannan tsakanin da Allah mai gida shi wannan bai taɓa buge ni ba, ban taɓa buge shi ba. Ibrahim dan Kana bai taɓa buge ba, ban taɓa buge ni ba, ban taɓa buge ba. Amma tsakanin da Allah dan ba za mu da shi sai ya sha wahala. Wallahi amma
To yanzu misali sai aka ce an sa maka kuɗi, yanzu za ka iya shiga kai wasan dambe?
Eh, tsakanin da Allah ni wasan dambe babu ƙarfi na mai gida.
Eh. Saboda me ya fi ƙarfin ka?
Sai abu ne sa yanzu abu ne sa ce ma ƙarfi na. Yanzu duk wanda ya haɗa mu da shi game ga harkar dambe, na san dai tsakanin da Allah ina da hannu ba ban da hannu ba. To amma tsakanin da Allah yanzu ban da ƙasa ban da ƙafa.
Baka da ƙafa. To me yasa baka da ƙafa?
Eh, to ka san yanzu mutum ya kwana biyu kuma girma ya kama shi. Kuma gashi ga iyali.
Eh, yanzu yayanka nawa?
Yaro na ɗaya.
Yaran ka ɗaya. To yanzu misali mun ga kamar su shago Alabo wani zuban ana sa musu kuɗi su tube su da kai yanzu aka ce an sama kuɗi za ka yi tube aka yi?
Eh, tsakanin da Allah wallahi mai gida, tsakanin da Allah ni ba iya da ba. Ni na da alƙawari ne, na ce Allah ya da na bar nuna mafiya ta lafiya. Na bar na ba lafiya Allah ya yarda.
Ba za ka yi ba.
Eh, tun yanzu.
To yanzu me fatan ka da masoyanka?
Masoyana fatan alheri ne tsakanin da su. Wallahi tallahi mai gida.
To shikenan mun gode. A na Bacirawa Haladu, mun ji ka, wanda ba su san ka ba yanzu za su san ka yaƙin da kai, kamar yadda ka ce kawai shago Alabo kisa 20, shi ma kuma ka ce yi ma 20, ka ga 40 kenan haka hada. To shi kenan za mu jura ka, za mu gani kuma masu wanda suka zo. Ga dai lambar nan fa Abuja da Zaria ta.
Wallahi allura ce.
Za mu ga yadda za a yi wannan dambe a halin zuma da Anas.
Wallahi kai daga cikin razu. Wai aka yi.
To za a yi tuwo mu gama. Allura ya ce a to a gama da shi da Zazu. Ha, ga Zazu nan na buga ƙasa.
Abuja, Abuja, wannan zama, wannan zama, wannan zama.
To gashi nan.
La ilaha illallah, wallahi ai allura nan bai
Shi ma allura fa ya. Wannan allura fa mai kyau ne ba, gashi nan. Da shi da Zazu. Gashi nan.
La ilaha illallah.
To ga Zazu nan ya buga ƙasa. To. To. To gashi nan. Gashi nan. Ayya! Zazu ya suma, ai ya ƙara faɗuwa. Wallahi Zazu ya bige allura, Alizuma ya fara hallaka 'yan Zaria a wannan dambe.